Yaya ka ji ciwo haka?
Ai Dr. Sani, kai ka bari kawai. It's an accident. Kuma a gida. In ban da Ubangiji Allah ya taimake ni, sarauniyar mata, gimbiyar mata, tauraruwar rayuwa tana wajen. Da ina ganin abin masu ya faka. Wallahi.
Hajiya Amina, ai ban san me yake bata mata rai ba tunda ta shigo.
Yanzu ina ganin ni fa, Dr. Sani, ba zama zan yi ba. I have to go back to home. Dan samu dan hutu.
Kabiru, ciwon ka yayi zurfi sosai. Dole sai ka kula da shi.
Na gani lokacin da kake ɗinki, na gani. Wannan alluran da kaman guda biyu ai za su bani, za su sa duk wani tetanus ko kuma wani problems da yake cikin wajen zai yi abin nan. Eh, zan sha magungunan, na san magungunan zan yi amfani da su na koma gida.
To Allah ya sauke.
Mu je ko?
Eh, yanzu ranki dai, tauraruwan mata. Ai yanzu yanzu nan za mu koma gida ma, za mu ni gidan ma zan je in koma in zauna gaba ɗaya. Eh, Dr. Sani, sai mun yi waya.
To shi kenan.
Madalla. Ranki dai, mu je.
Mu je. Sai an jima ko?
Kabiru, kana cikin tashin hankali. Wallahi ka ji wani zai raina a hankali ko wani ɗan ƙaramin accident ne. Ka faɗi gaskiya, wallahi ka faɗi gaskiya. Harara ta ma take kamar ni na sashi ya aure, duk zargi na take yi. Da space ai bayan wannan ma wata zai karo ni.
Kau? Kau?
Daman kai ne kai sallama da ni shine ba za ka shiga cikin gidan ba?
A wato dama cewa ne baran tura a kira ka sai mu yi magana a waje, saboda na san kila su gwaggo suna nan, ba na so abin da za mu ɗan tattauna masu ji.
Eh, ai dole ne ka ce haka. Ka san kayi laifi kenan ko? Ko kuma in ce kun yi laifi kai da matarka.
Haka ne kawu, amma dan Allah dan annabi kawu, wannan abin da ya faru, dan Allah dan annabi, wallahi ban ji daɗin sa ba, wallahi ban ji daɗin sa ba.
Dole ne kai gaggardar baki. Ba za ka fito ka yi magana straight forward ba.
Tun a shekaran jiya ma ya kamata in zo in baka haƙuri. Dan Allah dan annabi ku yi haƙuri, dan Allah dan annabi ku yi haƙuri, dan Allah kawu, a kuma bawa kawu shi aibu haƙuri shi ma, dan Allah.
Da takabir, ba wai zancen haƙuri ba, mu daman can mahaƙurta ce a gare ku, kai ai jininmu ne, ba yadda za mu da kai, duk abin da ya shafe ka ya shafe mu. Da haka duk komai da ya faru da kai wanda cewa muka ji haushi, dole mai haƙuri da kai. Kai dai magana ɗaya zan gaya maka, ka san yadda za ka yi ka nusar da matarka domin ku zauna lafiya, shine burina.
Gaskiya ne.
Kuma ka san kai ne kake aurenta, ba wai ita take aurenka ba. Tunda Allah ya hore maka ilimi, kana da ilimin Muhammadiyya, kana da na zamanin nan, ka san yadda za ka yi tafi da mutane ka kwantar da hankalinsu. Ta ka nusar da kai ku zauna lafiya.
Gaskiya ne. Ai kawu, kuna tafiya, kuna tafiya na gaya mata, na ce to abin da kika wa ƴan iyayena ba ki kyauta ba, kuma waɗannan da kike gani su ne suka zo suka zauna suka yadda suka aminta suka ɗaura mana aure da ke, yau su ne zaki wannan cin mutuncin? To ki fa sani, su da kika ci mutunci ba su suke ci mutunci ba, ni kika ci wa mutunci. Kuma kin san da cewa suna da damar da za su iya cewa ko kina so ko ba kina so in sake ki, dole kuma in sake ki. Nace abin da kika bai kyauta ba. Ita da kanta sai da na sani.
Ba damuwa, ba damuwa, kanka damu, kanka damu. Wannan me ya faru a hannunka?
Eh?
Me ya faru?
A'a, ai wannan jiya ne na zo akwai wundar ɗaki na na baya, gilas ɗin ya fashe. To sai na yi ƙoƙarin in sa hannuna domin in cire abin da ya makale ɗin in yadda shi. To sai gilas ɗin ya ɗan yanka mun hannu.
Da Kabir, ban san ka da yin ƙarya ba. Kadda a ce ko faɗa kuka yi bayan tawowar mu da matarka.
Ha, ai ka san kawu, ba zan gaya ma abin da ba shi kenan ba. Wannan abin haka ne ya faru.
Gilas ne kawai ya balle na ƙofa, na yi ƙoƙarin zuwa in balle shi in gyara shi. To ɗan saman da yake kai ashe ya ɗan bullo, shi kuma sai ket ya ɗan yanke ni. To kuma kaga ba zan bari haka ba, shine naje aka min allura anti-tetanus, kuma aka ɗan min stretching ɗin wajen. Eh.
Ba damuwa. Ni dai na gaya maka, dan Allah ka san yadda za ka yi ka nusar da matarka ku zauna lafiya. Babban buri na kenan, kuma ka ƙara haƙuri akan haƙurin da kake yi da ita. In Allah da komai zai zo maka da sauƙi.
Abin da nake so da kai kawo, dan Allah dan Annabi kar a gaya wa baba abin da ya faru.
Ai ya za ya faɗa masa? Ai ka san irin ciwon manya yanzu zai iya shiga ban ɗaki ya faɗi.
Gaskiya.
Ka gani? Ai idan mutum yana irin wannan cutar ta manya, tension ya mar yawa ko kuma yana hangen wasu abubuwa, ai bai kamata a gaya mar wani matsala ba. Eh, ba damuwa ai, ba damuwa. Dama ka je gurin aikin ne ko kuwa?
Eh, na je morning duty. To kuma yanzu na fito ne zan yi break, sai kuma night, zan koma night in Allah ya yarda.
To madalla, madalla. Allah taimaka.
Na gode kawo.
Allah taimaka. Allah Ubangiji, Allah kare ku daga sharrin mutum da aljan. Allah sarki.
Me ya same ka a hannu?
Sweetheart, wallahi wannan glass ne ya dan yanke ni.
Amma shi ne baka gaya mini ba.
To ai sweetheart, na ga abun ba wani mai yawa ba ne, it's just a minor problem da zan iya solving ɗinsa. Kuma na yi solving ɗinsa har na riga na treatment, ba wani problem. Sweetheart.
Shikenan, Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Angona.
Sweetheart.
Ni fa na fi so ka haɗa mu gida ɗaya.
Sweetheart, me ya dalilin ki?
Jiya har gida ta zo ta ce mana mutunci. Har da duka, baka ga irin rashin mutuncin da ta yi mana a cikin gida ba.
To, ita Aminar? Ta shigo har wannan gidan? To ni abin da ya ɗore min kai ya bani mamaki ma, ya aka yi ta san gidanku? Waye ya gaya mata nan gidan?
Ni ma ban sani ba.
To please, my sweetheart, dan Allah dan Annabi, ki haƙuri da wannan abin da ya faru. Kuma dan Allah idan kin shiga, ina so ki ba wa Ummu haƙuri. Ki gaya mata dan Allah dan Annabi wannan abin da ya faru su ku yi haƙuri dan Allah dan Annabi. And at the same time, wannan issue din na zancen a haɗa ku gida ɗaya, please, you should zero it in your mind. Ni na san abin da ya fi min kyau, ni na san abin da ya fi min dacewa, saboda haka ni na san yadda zan tsara zaman ku. Don haka ki bi umarni na kawai na abin da nake so.
To shi kenan.
Kin ji ko?
In Allah ya yarda na shiga zan gaya maka.
Kin ce kin mun zoɓo, ai kin mun dinja. Kin kuma san ni mutum ne ma abocin dinja. Tunda kin riga kin shirya shi, na ɗauka ma zan ganki kin fito da shi. To yanzu ina buƙata a je a kama, Allah sa mai sanyi ne.
Kar ka damu, yanzu zan kawo maka.
Shikenan. Sweetheart.
Yau yallaɓai ne a zaune. Hello? Ofisa, to ga ni nan zuwa. Manya manya ofisa. Barka da zuwa. Salamu alaikum. Ranka ya daɗe yallaɓai, yau kai ne a gida?
Ya gari?
Gaskiya ne. Ai da har na yi fushi da kai. A ce ka san na dawo gidan yayi amma ko ka zo inda nake ko?
Duty ne kamu unguwar taku ai na ce ya kamata in biyo mu gaisa to jinki.
To, na ga baka damu da ni ba shi yasa.
To ai kin san yanayin aiki yau da kullum kenan.
Da gaske yake?
Kin ji ke yau da gobe fa.
Gaskiya kayan nan sun ma kyau, kuma na dawo gidan yaya amma ko ka biyo ni.
Ok, to ya za a yi?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Amin wa
Ofisa, barka dai.
Yawa, barka da
Lafiya aiki. Allah, dakta yana ciki?
A'a, wallahi bai iso ba.
To dama sako ne aka kawo ofisa bashi, kuma gashi lokacin tashin mu yayi, na ga bai karaso ba, na ce bari in kawo mai gida. Saboda haka in ya zo a bashi.
A huta lafiya.
Ranka ya daɗe, bari in je in kai gidan yayi cikin gida.
Kar ki daɗe ba.
Ba zan daɗe ba.
Kin dawo.
Anta Amina. Anta Amina. Shi kenan, dama invitation ɗin ɗaurin auren yaya ne. Da kin ƙi ki magana shi kenan. Salamu alaikum. Sai haƙuri yallaɓai.
Ba ki ma daɗe ba na haka. Shi ne sauri sosai.
Ya na ga ka tsaya?
Waya ce yake kira na, kasan kuma ni in ba ina tuƙi ba na amsa waya sai na fakin, na tsaya cak.
Dan ƙa'ida. Shikenan, ansa.
Sai in ji waye waye zai magana. A to mutum ya ce. Salamu alaikum.
Hello? Kabir.
Ranki daɗe, gimbiya sarautar mata. Ya gida?
Ni da abin da na ce, ko za ka bari ka haɗa mu gida ɗaya da matarka, abokiyar zama.
A dama kuma in ma da baki kira ni ba zan kira ki. Dama na riga na yanke wani abu a zuciyata da nake so in gaya miki. Ba zan haɗa ku gida ɗaya ba da ke da Amina. Na ce ba zan haɗa ku waje ɗaya ba da ke da Amina. Zan samar miki gidan da zaki zauna. Zan samar miki naki gidan da zaki zauna ke kaɗai. Hakan zai fi mun kwanciyar hankali. Saboda ba na so in je in haɗa ku da ke da ita wani abu kuma ya zo na rashin fahimtar juna. Amma in naki ne ke kaɗai, ke ma kin ga gashin kanki kike ci. Kin ji ko?
To shikenan.
Ya na ji hayaniya inda kuke ne, ko kina wani wajen ne, wajen biki kika je ne?
Muna nan kusa da unguwarku. Muna tafiya ne da ƙawata, muna bakin hanyar nan.
To ki ce kina ma kusa da unguwar tamu.
To shikenan. Sai an jima. Sai ka zo. Bye bye.
To shikenan. Ni ma ga nan zuwa gidan zan taho, daga ofis muke da ni da abokina Dakta. To shikenan, sai na kira ki.
Okay, sai an jima.
Madalla.
Bye.
Mutum ya ce dakta.
Amarya ce kenan.
Amarya ce abokina.
Gaskiya ne.
Oh, dama gidan Kabir ɗin a nan kusa yake?
Kin ga can ƙasa? Wajen wancan gurin motar nan da take tsaye? Nan ne gidan shi.
Oh, dama can ne gidan? Ke san me za a yi? Zo mu je mu karta mata rashin mutunci. Kamar yadda ta zo gidanku ta yi miki rashin mutunci, mu je mu karta mata ta ga irin kalan namu rashin mutuncin.
Allah ƙawata.
Na rantse da Allah saboda ta gane cewa shayi ruwa ne. Idan kuma ba haka ba, kika sake kika shiga gidan kina wani samo samo, wallahi kin shiga.
Kuma fa haka ne fa. In na bata fa haka za mu ta tafiya ta dinga tata mu rashin mutuncin
To ki tsaya kina wani samo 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 samo, in kika shiga ma kin san sauran, zo mu tafi.
To abokina, kafin mu tafi, da Allah ka taimaka mu. Za mu wuce gidana, za mu je zan ɗauko akwai wani saƙo da zan kai wa baba. Dan kai kanka ma kana da laifi a wajensa, kwanan ka ɗan kwana biyu baka je ba, nan yana yawan magana ka.
Ka wallahi har na ji kunya wallahi. Har na ji kunya da ya fahimta ma yake yayi magana ta wallahi.
Eh.
To amma fa hanzari ba gudu ba.
Eh.
Ka san dai ba zan shiga gidanka ba.
Ban gane ba da kai ba saboda
Domin in baka manta ba na gaya ma na daina zuwa gidanka.
Akan me yasa ka daina zuwa gidana?
Ah, na daina zuwa gidanka mana. Ni na sa ka ba ni na sa ka kai aure ba, ba zan dinga zuwa ana ci min mutunci ba fa.
To ai abokina haka zaka yi haƙuri.
A'a, wallahi ba zan shiga ba. Zan dai jira ka a mota, ka shiga ka yi abin da za ka yi ka fito mu tafi.
To shikenan.
Yawwa.
Shikenan.
Yawwa.
Shikenan, in dai wannan ne na yadda.
Yawwa.
Ka jira ni a motar in shiga in abin da zan yi in fito mu wuce.
Amma baka yadda ba sauke ni za ka yi, ga ɗan sahu nan sai in hawan ƙarasa.
Ya haƙuri.
Eh, mu je.
To.
Yawwa, in ka yadda da wannan.
Na yadda.
To shikenan, mu je.
Yallaɓai kenan. Har kai za ka ce haka?
In ba haka ba, yau kwanan mu nawa rabon mu da ke ba mu.
Assalamu alaikum.
San da zuwa ya.
Yawwa Aisha.
Ya ina yi?
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Lafiya alhamdulillah, ya gida?
Lafiya.
Ofisa, barka da warhaka. Kina lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah da godiya.
Allah ya taimaka.
Alhamdulillah.
Ya dama wannan shine Uzairin da nake gaya maka.
Okay, shine Uzairin da kike mun bayani?
Shine.
Ah, that's very good. That's very good. I'm the Dr. Kabir. Madalla. Don Allah ka bani minti 2. Zan dan fito sai mu magana da kai. Madalla. To madalla. Hello? Dr. Sani? To ba matsala, mu haɗu gobe. Eh, na gode, na gode. Aka wuce gidan kawai, ba matsala. Na gode. Eh, sai da safe. Ah, hello?
Ka gani kana ta cewa za ka tafi kai da
Yanayin aiki ina sauri.
Lafiya?
Idan na kashe ta ita ma sai ku je ku kwakwa.
Na ji kamar ihu a cikin gidan ku. Me yake faruwa ne?
Kamar ihun yaya ne.
A to mu je, mu je, mu je.
Yaya!
Da kanki? Wanda?
You are Oh, what now? What did you do like this? Well, move, woman. I said move now. Will you move? Move!
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yes, I said move now. Move, move. Move, I said move. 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 I said move now. What are you waiting for? Will you move? Go. Well, move. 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 Shiga. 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 Shiga.
Kina wani kuka kamar baki kika aikata ba. Eh? Mu kenan kike wani abu. Za mu je, you see, za ki gani da idon ki. Za ki gani. Yes, ma kina kallo na, kashi saki kallo na.
Yanzu na yi nadama, ina faɗin kai cona.
Kai cona, kai cona, kai cona, kai cona. Mai ciniki shi ke da riba, mugun nufi shi ne uku ba. Mai guziri ba za ya kuka ba, in kai kuskure sai ka tuba.